Duniya Biyu. Alhamdulillah, kashi na takwas. To, ga mu a cikin littafin Duniya Biyu Mabambanta, kashi na takwas. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Abu na biyar, ka tuna cewa rungumar ƙaddara da duk ta zo maka, mai kyau ko mara kyau, yana daga cikin ginshiƙan imaninka. Gwargwadon yadda ka rungumi ƙaddara, gwargwadon yadda imaninka yake. Abu na shida, ka tuna cewa kowane tsanani yana tare da sauƙi guda biyu, ga lada, ga yayewar tsananin. Abu na ƙarshe kuma na bakwai shine ka tuna cewa Allah shine Ar-Rahmanu kuma Ar-Rahimu, mafi tausayin masu tausayi, kuma wanda ya fi kowa da komai kusa da kai, kuma ya fi kowa da kowa tausayinka, zai amsa maka duk addu'o'inka. Ya Allah Ubangiji, ka yaye mana dukkan tsanani don hasken Alƙur'ani, don rahamar taka wadda ta yalwata dukkanin halittunka. Barka da safiya. To, mu garzaya cikin labarinmu mai taken Duniya Biyu Mabambanta, kashi na takwas. Na san ba ku manta da inda muka kwana cikin kashi na bakwai ba. Mu je zuwa kawai. Masha Allahu la quwwata illa billah. Da sauri ta taho dab da shi har suna jin numfashin junansu. Lips ɗinta suka fara rawa. Za ta yi magana ya girgiza mata kai ta hanyar ɗora hannun shi alamun ta yi shiru, ya fara magana yayin da ya manna goshin shi da nata. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan cikin littafin Duniya Biyu Mabambanta, kashi na bakwai, ga mu cikin kashi na takwas. Ya kai hannun shi kan wuyanta, ya ɗan ɗora hannun shi kan wuyanta. Daman dogon riga ne a jikinta, ta ɗaura ɗan kwali a kai. Kamar a mafarki ta ji Arham ya ɗora bakin shi kan nata, wadda ya fara mata wani irin rawa. Ya sa hannun shi ya ƙara tallafa wuyarta, bakin shi ya shige cikin nata, ya fara kissing ɗinta kamar zai cinye mata bakinta. Yana kallon ƙwayar idanunta da har lokacin suke nan a buɗe a kan shi da mamaki. Ya janye daga wuyanta a hankali, ya saukar da shi ƙasa, ya saukar da hannayen shi. Kallon hannun shi take ganin inda ya nufa, bisa mamaki ko ya sauke hannun shi kan ƙirjinta duka biyu da suke cikin brassiere, ya kamo ɗaya ya matso da ƙarfi. Wani irin zazzafan nishi haɗe da ajiyar zuciya ta sauke kawai, ƙara buɗe ido ta da sauri tare da ƙare masa kallon mamaki. Bata san lokacin da ta iya kai hannu domin buge hannun shi ba. Fisge bakinta ta yi za ta yi magana, ya ɗora hannun shi kan lips ɗinta. "I need you, trust me, Ilham. Ni kaɗai na san abin da nake ji a kanki. Ni ɗin blood ɗin Walid ne, don haka duk abin da Walid zai miki zan yi miki. Walid yaro ne, har yanzu bai san me yake damunsa ba saboda ya tashi ne cikin gata da jin daɗi da kuɗi. He is just 28, duka duka shekarun shi 28 ne yanzu. Kin gani? Yaro ne, ɗanye ne shi. How do you expect? Dama dole zai miki, ba dole ya miki yadda kike so ba bayan bai san value ɗinki ba. Hakan ya sa ya rena kowa, baya ganin kowa da gashi. Ganin mata yake kamar sababbin kaya, ya ɗauko duk wacce yake so a lokacin da ya ga dama, ya yi amfani da ita ya barta, ya koma wurin wani duk wanda yake buƙata. Saboda me? Saboda yana da kuɗi. He don't love you, not just that, baya ma son auren bake ba, bai ma shirya ma haka ba. Kin san dai yadda aka yi, Ammi ce ta takura, saboda haka yake son ya ci duniyarsa, ba abin da yake damunsa. To ko me yake buƙata zai samu, baya ganin darajar ki saboda ya samu tsaleliyar mace kyakkyawa kamar ki a araha. Just look at yourself. Matsalan ki ɗaya da kika je so yake ki faɗa ga halaka ko kuma wata hanya mara kyau. Ki bari mu yi abin da ya dace, zan taimaka miki. Is just for today kaɗai, saboda duk wani abin da ya kamata zan yi miki shi kafin na san ta yadda za mu ɓullo ma lamarin ɗin har mu magance Walid ya dawo gare ki. I want you to relax na yanzu kaɗai. Love you so much. Ban san wani abu ya dame ki, ban san ki tada hankalinki.
Tunda dai ba shi ne first day ɗin da na ganki na ji hakan ɗin a kanki ba. Kaman dai oho, ina ji dai kawai ina son ki. Ban san ko dan kina kyakkyawa ba ne, beautiful, pretty, educated young lady. Da zan iya samun ki da zan yi rayuwa da ke, amma na san ba za ma ki kallen ba saboda ni ba mai kuɗi ba ne kaman Walid. Idan har ina da maganin damuwanki, to zan baki waraka, Khadija. So please and please relax, no one is going to know about this. Na baki kalmata. Just between us, you are educated. Ke ɗin lauya ce. Anytime that make you happy, go for it. Ina nan tare da ke. Komai da komai nawa naki ne. Na miki wannan alƙawari saboda damuwarki tawa ce. Any day, any lokacin da duk kika ji kina buƙatar haka, just call me. Duk abin da nake zan bari na zo. Ba zan taɓa barin ki cikin damuwa ba. Wani irin farin ciki ne ya ziyarce ta, kawai ta faɗo jikin shi haɗe da ƙanƙame shi. Yatsan shi ya ɗora kan bakinta tare da nuni akan ta shiru. Da sauri ta wani irin ƙara haurawa kan shi ta zauna ta buɗe ƙafafuwa kawai da murmushi, inda ya ɗora hannun shi kan ƙirjinta ya matso ɗaya. Kina da waɗannan manyan abubuwa, Walid ya tsaya yake wani jan aji, bayan ga kayan holewa a jikinki isassu. Ya yi magana tare da ƙara kamo ɗayan ɗin. Wani irin banƙarewa da ajiyar zuciya ta yi tare da cewa, "Wash Allah, dan Allah ka sha tukunna, ka sha, ina da buƙatar a sha min su saboda suna, please ka sha, blood, help me." Da sauri kuwa ta yaye dogon rigan da ke jikinta ya tattara zuwa sama. Hakan bai yi mata ba. Ƙarisa cire rigar kawai ta yi ta tillar da ita gefe guda ta miƙe tsaye. Ya fara bin jikinta da wani mayan kallo daga sama har ƙasa. Tana sanye da black brassiere da panty ma baƙi, ga manyan ƙirjin nan nata da suka wani mugun cikowa. Murmushi kawai ya sa kanshi tsakanin ƙafafuwanta ya ɗora bakin shi saman pantin ya yi ma wajen kiss, ya hauro ya zo yana wasa da gabanta da hannun shi yayin da ya hauro zuwa kan ƙirjinta, hannayenta kan saman kanshi tare da cewa, "Wayyo Allah, please kar ka daina hakan, inna lillahi." Jan pantin kawai ta yi baki ɗaya ta cire ya ɗora bakin shi gabanta. Ƙara buɗe ƙafafuwan ta inda ya fara zuƙo ruwan da ke ciki. Kasa jurewa tsayuwan ta yi, ji ta yi za ta faɗi. Da sauri ya taro ta kawai suka zube. Da kanta ta cire masa brassiere ya wani irin yanayi ya kwanto kan ƙirjinta zuwa cikinta ya kafa bakin shi kan nonuwanta. Wani ihu kawai ta yi ta ƙara danna kanshi kan ƙirjin nata. "Blood, za ka cire min kan nono, daɗi." Ƙanƙame kanshi ta ƙara haɗi da dannewa kan nonon tamkar za ta maida shi ciki. Jin jikin shi na wani irin vibration ne yasa da sauri ya sake ta ta tashi zaune. Idan ta sun kaɗa sun yi ja. Duban wayan shi ya ga Walid ne ke kira. Da sauri ta faɗo jikin shi tare da cewa, "Na shiga uku, ta ya za a yi yanzu ya kira ka? Idan ka tashi za ka tafi kenan." Murmushi ya mata ya ce, "Relax, bari na handle na wannan." Ya sa wayan a kunne haɗi da gyaran murya ce, "Hello." Cikin fushi Walid da ke gefe guda ya ce, "Wai ina ka je ne ma tukunna?" Ya juya ido tare da cewa, "Na yi mantuwa ne na dawo ɗaukowa, yanzu zan ɗauko na dawo." Ta cikin fushi Walid ya ce, "Idan ka taho ka same mu a gidan zoo, ba za mu jira ka ba." Da sauri ya ce, "Ok, zan same ku a can ɗin, ba damuwa." Ya katse wayar ya ajiye, hannunta ya ƙara kamawa ya riƙe ya ce, "Your secret is safe with you. You can always count on me, Ilham." Take suka ci gaba da kissing ɗin juna inda ya sake ta ya miƙe ya cire kayan shi baki ɗaya. Relax, ba yanzu zai dawo ba. Idan bana wajen ba zai taɓa iya barin wajen ya dawo ba, ba zai taɓa barin yaran nan ba, ba zai dawo ba. Tuɓewa kawai ya yi tsirara, yayin da dama ita kan ta riga ta gama tuɓewa tsirara. Ta bi shi da kallo, a ranta take cewa, "Not bad, but amma dai bai kai Walid ɗinta ba, zan dai yi maneji." Dan abin nashi bai kai na Walid ɗinta kauri da tsayi ba. Na Walid ɗinta murtuƙeƙe ne da tsayi yadda ya kamata. Duƙowa ya kawai ya ɗauke ta kamar wata ‘yar bebi ya jefa ta gado ya ce, "Let me fuck you a abin nan naki."
A gadon Walid, yadda zai ci ki haka zan ci ki. Ya hauro kanta suka fara kissing na juna, tana shafo shi, kirjinta yake wasa da shi inda ya damƙe. Cikin wani shaƙaƙƙiyar murya take cewa, "Da Allah ka ci ni kawai, ka ci ni, shi nake da buƙata, gabana na zogi da raɗaɗi." Buɗe ƙafafuwa ta yi tare da ƙoƙarin jawo stick ɗin shin kawai inda ya ɗora kanshi wajen ya fara bata wani irin head. Haukacewa ta yi domin sai da ya toshe mata baki don kar a je su, sai da ta kusan suma kafin nan ya ɗage ƙafafuwanta ya shige ta. Limshe ido kawai ta yi don ya daɗe shi ma bai yi sex ba. Wani irin ƙanƙame shi ta yi tamkar za ta koma cikin shi tare da cewa, "Wayyo Allah na, ka ci da ƙarfi, ka ci da ƙarfi, kar ka daina. Arham, tura ciki, ƙara turawa, ƙara, ka fi shi iyawa. Yo Allah, tura can ciki, ka sha min nonon nan da kyau, zan mutu, zan mutu dan daɗi." Arham ya ji daɗinta ba kaɗan ba, and so sweet but not that tight. Bai bata kasance tight yadda ya tsammanin ta, to be honest ba. Babu inda bai taɓa ba ke cewa Walid sosai da sosai ya kwakuye wannan wurin, sai da ta kawo da jimawa kafin shi ma ya fara gunanin kawowa. Za ta ture shi gudun kar ya zuba mata a ciki. Danne ta yi da ƙarfi ya zuba a ciki, ya ce, "Walid ya zuba a ciki, ni ne ba zan zuba a ciki ba?" Tamkar za ta yi kuka jin wani baƙin ciki ta da ya zuba mata a ciki. Shiru kawai ta yi sai da ya gama abin da zai ya tashi ya ɗau rigar da ta cire, share stick ɗin shi, ya ɗauki boxer shi ya zira da kayan shi ya maida su tsab. Ya kalle ta ganin ta yi lamo a gadon ya ce, "Ya kamata ki tashi ki je ki wanka, bari na tafi, za mu ƙarisa maganan anjima." Daga nan ko ya fice. Ta yi shiru tana tunani, menene ma na aikata yanzu tukunna ma? She just sleep with her husband bestie. Duka duka sati ɗaya da aure na ci amanar mijina. Wannan wani irin cin amana ne? Wace irin mata na kasance a wurin mijina? Kwana 6 ya bai sadu da ni ba, shikenan sai ba zan yi haƙuri ba? Ba zan iya haƙuri ba duka duka kwana 6? Ko dai dama can ina sha'awan Arham ɗin ne? Shi ma kyakkyawa ne dai kam. Da sauri ta ce, "No, ba na sha'awan shi kuma, ai dukkan shi bai kai mijina ba." Ko motsi ta kasa, ta kai awa 2 tana tunanin abin da ta aikata kan ta tashi ta je bayi ta yi wanka, ta gyara gado, ta gyara inda duk suka ɓata, ta dawo ta sake shiri, ta shirya kana tunanin abin da Arham ya mata. Da magariba ya shigo yana riƙe da wani ƙaton jaka. Ita dai da zaran ta gan shi za ta rungume shi. Kasawa ta yi tana kwance, ta kasa zuwa ta rungume shi, tana kallon shi ya ƙariso har gabanta ya zo ya ajiye jakan ya ce, "Ga kyautar ki, lady of the house." Murmushi kawai ta yi ta zauna tana buɗe jakan, shi kuma ya wuce bayi. Kaya ne masu kyau ya siyo mata, English wears da ƙananan abubuwa na mata, da ƙaramar akwati wadda ta buɗe ta ga ɗan kunne ne da sarƙa da zobe mai kyau a cikin. Murmushi ta yi, ta yi bala'in jin daɗi, inda ya fito ya wuce masallaci. Sai 9 suka dawo tare da Arham. Suna haɗa ido da Arham ta ɗauke kanta, wani mugun haushi da baƙin ciki take ji. A haka suka ci abinci dukansu, duk da Walid na lura da ita. Karfe 11 ya tafi, ta yi shirin kwanciya ta kwanta. Walid kuwa ya fara aiki a system nashi. A haka bacci ya gaba da ita ba tare da ta san yaushe ya gama ba. Cikin dare ta je yana jikinta. Buɗe ido ta yi ta ga Walid ne, rungume shi kawai ta ƙara inda ya rungume ta. "Jikinki ya yi zafi, baki da lafiya ne? Yau na ganki you look somehow today, menene yake faruwa?" Kasa magana ta yi sosai, sai bai ji daɗi ba yadda ya ganta a wani yanayi. Rungume shi kawai ta yi tsamtsam, tana rungume shi ta fashe da matsanancin kuka tare da cewar, "Walid, ban san ta yadda zan kasance ba, ban san yadda zan kasance babu kai ba. Ina tsananin ƙaunar ka, don Allah ka taimaka ka so ni ko da kaɗan ne." Ya gyaɗa mata kai ba tare da ya yi wani abu ba. Da kanta ta fara kissing ɗin shi ba tare da ya samu damar mai da martani ba, sai da aka yi nisa kan ya samu damar maida mata da martani. Ta riƙe shi da kanta ta cire mishi kayan shi bayan ta cire nata. Ya yi wasanni da ita kafin ya shige ta. Kukan daɗi da ihu ta yi tamkar za ta ɓarke take ji. Ya shi kenan dai. Kamar menene? Sai da ya mata yadda ya ga dama da ita har Kukanta sai da ya kusa ƙyalewa kan ya ƙyale ta, ya tafi ya yi wanka, ya zo sallar asuba a ɗaki, domin kuwa ya rasa ta. Tashi ta yi, ta je ta yi wanka, da ƙyar ta fito ta yi sallah. Tana idarwa ta haye gado, ta gaji. Bisa mamakinta sai ta ga ya ƙara zuwa, tamkar za ta yi kuka ta ce, "Baby, you are just finish me. Kuma yanzu ma ƙara shiga cikin za ka yi? I'm not okay sosai wallahi, ka bari sai gobe." Sosai sosai sai bai san da wannan ba. Ai kuwa hakan ya kwantar da ita ya ƙara. Yana cikin aiki ko ya ji ana musu knocking na ƙofa. Ba kowa bane ke knocking sai Arham ne yake cewa, "Walid, za mu makara fa." Da sauri ya ɗaga murya a shaƙe yake cewa, "Ku je ku shirya kawai, ku yi gaba, zan same ku." Arham ji ran shi ya ɓaci ba kaɗan ba, ya san abin da ke faruwa domin ya ji alamun haka. Ya wuce ya tafi, zuciyar shi cike da baƙin ciki da ɓacin rai. Ɗaga ta bai bar ta ba sai da ya kai ga ya samu gamsuwa yadda ya kamata, satisfaction ɗin da yake buƙata tukunna, sai da ya samu nutsuwa sosai, domin ya gugurje mata gaba ne don ruwan ya riga ya ɗauke baki guda, ya ɗauke duka, amma bai bar ta ba. Bodyguard ɗinsu suka ɗauke shi a mota suka tafi can filin da yaran suke. Daga nan kuwa akwai ruwa a wurin ɗin inda yaran suke ta wasa. Suna zuwa, sauka kawai yayi daga mota, ya ga an riga an raba ma yaran nan duk abubuwa. Murmushi ya kalli agogon shi ya ce, "Komai ya zo a daidai kuwa. Your work and we choose our winner." Ya yi magana ne cikin wani irin yanayi. A tare suka hau suka tafi, yayin da shi kuma ya wuce wajen Arham da ke raba wa yara abubuwa. "High blood, sorry, na yi latti." Taɓe baki ya ce, "Ni dai mu je kawai mu samu waje mu yi namu shirin ɗin." Karɓan bodyguard ɗin shi na abubuwan ɗin, sannan ya juya ya wajen wani bishiya, ya je ya ajiye kujera, ya zauna, ya kafa drawing board ɗin. Shi kuma Arham ya yi wajen staff ɗin ne, ya shiga cikinsu domin a yi shagali da shi. Duk aka yi tsit, kowa ya fara. Walid ya daɗe yana kallon board ɗin nan kafin ya ɗauki buroshin ya lakato ya fara zane. Kamar jirgin sama suka ji dukansu kamar a kansu. Hakan ya sa yaran nan da manya duk suka ɗaga kai ana kallon sama, daga yaran har staff ɗin. Jirgin sama ne in ƙasa ƙasa kamar wadda zai yi landing. Ɗago kai Walid ya kalli jirgin, ƙara jirgin, ƙofan jirgin ya buɗu, wadda ya hakan ya sa yara suka hau ihu suna gudu. Wani akwati da Walid ya ga an jefo daga jirgin ne ya sa ya ihu take. Yaran nan ma duk suka yi. Akwatin nan ya faɗo cikin tsakiyar ruwan da ke wajen. To, rayuwa kenan. Me a cikin akwatin kenan? Me aka jefo? To, alhamdulillah, Hausawa dai sun ce sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. A can ƙasan Morocco kuwa, yau ya kasance babbar rana ce gun Ahmad da Widad da iyayensu wadda suka nutsu a cikin biki. Ya kasa rintsawa daren jiya, domin a yau ne za su aurar da yaransu da misalin ƙarfe 11:30 a katafaren gidan mahaifinta, inda familin mijinta za su zo a haɗu a yi shagulgula da wasanni na ban mamaki kafin ɗaurin aure, sannan a ci gaba da shagalin ɗaurin aure. A gidan su da duk inda ka sa ƙafarka sai dai ka ga mutane ne, tamkar bikin 'yar shugaban ƙasar Morocco za a yi. Mutane kamar menene, saboda mahaifinta mutum ne mai matuƙar taimako da farin jini a gun mutane. Babanta ya ɗauko mutane da dama, tun daga kan masu abubuwa na al'ada, gyaran jiki da wankin ƙafa da hannu, gyaran kai da dai sauransu. Ga kayan da za ta saka ma ta yi amfani da su, duk an cire mata su, an ware mata su. Masu ɗaukan hotuna sun kai mutum nawa, kayanta komai da komai da za ta yi amfani da su designers ne. An kashe musu zunzurutun kuɗi kamar ba za a mutu ba. Ba ta yi aure ba ma kenan fa mahaifinta ya kashe mata wannan uban dukiyan, balle kuma dalilin aurenta, sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Tun bayan da ta yi sallan asuba take sanye da doguwar riga mai matuƙar kyau na bacci, ta nannaɗe kanta da gyale, hannunta riƙe da carbi. Ta fito ne saɗaf saɗaf ta zo har harabar gidansu. Zama ta yi a wurin, ta tanƙwashe ƙafafuwanta tana kallon sama, taurarin da suke nan suke fitowa da asuba da wata Take kallo. Ta kai minti 10 a haka, cikin sanyin muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Mahaifiyata." Shiru ta tana saukar da numfashi haɗi da mai da kanta ƙasa lokaci guda ta kai a haka kafin ta ƙara ta ɗago kanta ta ce, "Ummi, I don't know why. Duk inda dai kika je, duk inda kike, na san kina jina da izinin Allah, and I am sure you have been watching over me kafin ki mutu. I promise you zan kasance a good girl, sannan kuma good hard working young lady da zan cika miki burinki, a good girl wadda za ta kasance tana taimakon mutane da kyakkyawan zuciya. You always say this kalmomi a gare ni. Ina matuƙar son ki, ummina. Zuciyar Widad za ta kasance yadda ya kamata ne. Ba zan bar zuciyata ta juya ni ba, ba zan ƙyale ta ta juya rayuwata ba, sai dai raina ya juya gangar jikina." Ta yi shiru tare da share hawayen da suka zubo mata domin ba ta so ta yi kuka saboda kasancewar yau ranar bikinta ne. "Idan har na ce akwai ranar da ban yi tunanin ki ba, ummina, na yi ƙarya a wannan ranar. I think of you every day. I miss you. I miss abincin da kike ajiye min a kula idan na dawo daga makarantar sanawiyya. I miss ƙamshin turarenki. I miss komai naki, ummina. Sai dai ban faɗa wa Abbi ba, but I promise myself I will dress in your cloth a yau ranar bikina. Ummina, I miss you. I miss you so much." Muryarta ne ya fara rawa ta ce, "Mutum ba zai taɓa gane maraicin uwa yana da ciwo a rayuwa ba sai in ka rayu da ita, ka girma da ita, ka saba da ita. Koyaushe tunaninka ka kasance da ita ne, thinking she will be with you har zuwa ƙarshen rayuwarka. Rana ɗaya kawai kwatsam ta zo ta mutu ta barka, ka fara rayuwa ba tare da ita ba, ba tare da tunanin zaka san cewa akwai ranar da zaka ganta ba. To daga nan rayuwarka ta yi giɓin da babu haƙorin da zai cike shi. I miss you so much, Ummi na." Ta fashe da kuka. Kamar minti nawa ta kai tana kuka, haɗe da share hawayenta, ta share fuskanta tas da murmushi tare da cewar, "Sorry, Ummi na, I promise you ba zan ƙara kuka ba tunda baki so, but ki haƙuri da ɓata miki rai da na yi." Shiru ta ɗan yi haɗi da cizon lips ɗinta a hankali kafin ta ɗora hannunta kan ƙirjinta ta ce, "Anytime idan na hau kan nan, nakan ji ni wani irin yanayi yana tuno mini da ke. I remember lokacin da nake ƙaramar yarinya kike ɗauka na mu dawo nan, da lokacin da zan dawo na tarar da ke a nan. Idan ban ganki ba, nan nake zuwa na ganki, ko kina zaune kina kallon gari, ko kuma kina kallon sama, ko kuma kina kallon rufin ɗakunan mutane. Bayan kin rasu, a duk lokacin da na zo wajen nan, hakan yakan tuno min da ke, tamkar yana kina tare da ni nake ji a nan ɗin, saboda wuri ne da kika zaɓa, ke ma kike son shi, shi yasa nake jin hakan." Ta ɗan numfasa sannan ta ci gaba da cewa, "Ummina, yau ya kasance babbar rana ne a gare ni da ba zan manta da shi ba a rayuwata. Jiya ko rintsawa idanuwa na ba su yi ba, ban samu nutsuwa ba, a tsorace nake, ummina, ba ni da sukuni tun jiya da daddare har izuwa yau." Ta ƙara kallon sama ta ce, "Ummina, haka kowace mace take ji a ranar bikinta kenan?" Saukar da kanta ƙasa ta yi haɗi da murmushi. "Gabanta na faɗuwa, gabana na faɗuwa, ummina, but I know duk tension ɗin biki ne kawai da rashin ki a kusa da ni. Da kina nan, da kin yi guiding ɗina. Kin san wani abu kuwa, Ummu?" Ta yi murmushi haɗi da cewa, "Kada ki ji komai, Ummu na. Na san kina tare da ni kuma kina tare da soyayya na da ni da Abbi da amma ga kuma Ahmad, ga Sabiha. Ummi, duk muna son ki. Ummi, duk muna so mu ganki. Kowa na buƙatar ya ganki da yadda za ki taimaka min da duk abin da nake so." Duk da mahaifiyarta ma tana yi mini komai, ba ta son mu a tare, amma ba ta damu ba. Sabiha ta kasance a good ‘yar uwa a gare ni. Murmushi ta ƙara sannan ta ce, "I am grateful for everything, Ummi. I come to ask alfarma a gare ki." Sai da ta yi murmushi gwanin ban sha'awa ta ce, "Just watch over me, kin ji ko? Always be with me. Na san in har you are with me, babu abin da zai same ni. I love you, Ummi na. Allah Ubangiji ya yi miki rahama, ya ji kanki, ya gafarta miki, ya kai haske kabarinki, ya sa kin huta, Ya sa aljanna ce makomarki. Da amin ita kaɗai ta amsa. Za ta sake magana aka kwala mata kira. Ta juyo da sauri, Sabiha ce ta ci gayo cikin wata ja da baki na kayan da ta saka wadda ya yi mata kyau. "Mene haɗin ki da wannan wurin ne? Kullum sai ki zo ki zauna kamar menene? Kin san ƙarfe nawa ne yanzu kuwa? Kowa yana gida ya shirya, ke kaɗai ake jira, amma har yanzu ke kina sanye da kayan bacci. Ƙarfe 11 za a ɗaura miki aurenki, a halin yanzu minti 20 tara saura minti 20 ya rage baki shirya ba." Zare idanu kawai tai, sai a yanzu ta lura gari ya waye, yayi haske tarwai, domin tun da asuba da ɗan duhun asuba ta zo wurin nan. Da sauri ta miƙe ta ce, "Ki sauri ki zo mu je ki shirya." Gyaɗa mata kai ta yi tare da cewa, "To, kin yi kyau, Sabiha." Kumatunta ta ɗan shafo ta ce, "Ke ma kin yi kyau sosai duk da baki kwalliya ba." Ɗakin amma suka ƙarisa a gurguje, ta je ta yi wanka ta fito inda an haɗa mata ruwan wankan ta haɗe da turaren wanka. "Yarinya sai shegen nawa ke da ya kamata a ce ki riga kowa shiryawa, amma ki dubi ƙarfe 10 saura baki shirya ba." Turo baki ta yi a shagwaɓe ta ce, "Amma ba wai ba na ce ki yi haƙuri ba ne? Ni fa ban san lokaci ya tafi haka ba ko, Sabiha?" Da sauri Sabiha ta ce, "Amma bata sani ba kuma ta baki haƙuri, don Allah ki bar wannan zance. Kishi kawai kike dan za ta ƙwace miki Ahmad ɗinki shine kawai nan." Amma ta sa dariya har masu yi ma Widat make-up sun ƙariso inda aka shigo, hakan ya sa suka a guje Sabiha ta fice daga ɗakin tana dariya. Widat ta gimtsa dariyarta kafin amma ta rafka mata sandan da ke hannunta. 11 aka gama shirya ta tsaf cikin kayanta mai matuƙar kyau, blue, yana da mugun kyau. Kayan da ya kasance dogon riga ne da ya amshe ta, kalan blue da fari ne. Kunnenta ya ji haɗaɗɗun 'yan kunne da hannayenta da awarwaraye da zinare. Farin gele, gelen amare amma ta ɗora mata a kai. Gashin kanta ya sha gyara tsaf. Ta manna mata kiss cike da so da ƙauna ta ce, "Zauna a nan, amarya ba ta laifi, ba ta fitowa da ƙafa. Bari in je can tsakar gidan wajen su babanki, yanzun nan zan gama komai, nan suka za su zo su fidda ke. I love you." Murmushi ne kawai ta sake amma ta ce, "Na gode." Amma gyaɗa kai kawai tai tana dogara sandar ta fita. Babu kowa a ciki, babu kowa a waje, duk mutanen suna waje, duka suna can saboda Abbi yana raba kyauta. Tana zaune shiru ita kaɗai a ɗaki tana kallon kanta a madubi. Ganin kyan da ta yi yayi yawa ne sai kewan abinta take, saboda tun safe bata ga abinta ba. Gashi a ƙa'idan su amarya ba ta fita wurin iyayenta sai an fitar da ita cikin ɗakin amare a kai ta wajen ɗaurin aure, don amarya ba ta tafiya da ƙafafunta. Tana cikin tunani ne ta ji an yi knocking na ƙofa. Take ta ji gabanta ya yi wani mugun faɗuwa. Da sauri ta juyo ba tare da ta ba da izinin a shigo ba. Wani ma'aikacin gidansu ya shigo yana sanye da uniform blue da purple. Da girmamawa ya ce, Ga masu ɗaukan amarya a bakin ƙofa, an ba mu izini mu fito da ke baya. Abbi na son magana da ke kafin mu kai ki wajen ɗaukan amarya. Motar shi na wajen. Murmushi ta yi ta ce, "Abbi na?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Bismillah." Miƙewa ta yi a hankali cikin shirinta na amare. Ta sake kallon kanta a madubi sannan ta fara tafiya sannu a hankali. Buɗe mata ƙofa ma'aikacin yayi, tana fita ta ga maza guda shida. Dama al'ada ne kawai maza bakwai ne za a kira domin su zo su ɗauki amarya. Bayan ta shige cikin, ta gama shiga cikin shiga na amarya, za ta shiga wurin da ake shiga domin ɗaukan amarya. Hannayen abun aka buɗe mata ƙofar su, yayin da hannun abin idan ta shiga aka maida aka rufe, za su ɗauka a kafaɗar su su kai ta can wajen ɗaurin aure. Buɗe mata ƙofa ta yi, ta tsugunna ta shiga ciki ta zauna haɗi da tattara gown ɗinta. Cike da girmamawa ya ce, "Kin zauna da kyau? Are you comfortable?" Gyaɗa mai kai ta yi sannan ya ce, "Alhamdulillah, thank you." Mai da ƙofar ya yi ya rufe, sannan ya sake labulen da ya sake rufe ƙofar wadda yake cike da kayan ado ta yadda babu wadda zai hango amarya. Ɗaukan ka abubuwan suka yi suka ɗaga ta sama suka ɗaura abubuwan kan kafaɗansu. Madadin su yi tsakar gida sai suka yi ta bayan ta ɓangaren kicin da ita. Bayan sun yi tafiya ne babu kowa a wurin, sannan suka ci gaba da tafiya suka je bakin gate. Wurin buɗe gate ne suka fice, babu kowa ta ƙofar baya saboda dama babanta ya sai wani fili wajen babu mutane sai Wata ƙatuwar mota da take wajen ɗin. Ƙarisawa suka yi har gaban motar suka sauke ta, sannan suka buɗe ta fito a hankali. Kallon wajen ta yi ta ga ɗaya daga cikin motar mahaifinta ne a wurin. Yana nan a fake. Da murmushi ta ce, "Abina yana ciki ne?" Gyaɗa mata kai suka yi, ta sa hannu ta buɗe motar, babu kowa. Za ta shiga kawai ta ji saukan wani abu kamar tsumma ne a hancinta. Cikin mintunan da ba su wuce 2 ba kanta ya ɗauke mata. Da sauri kawai ta a riƙe ta an shige da ita cikin mota. Wadda ya zo ya kira ta yana ma direban da fuskar shi da yake sanye da mask magana, "Kai sauri ku tafi yanzu, za mu je mu ɗauko ta a ɗaki a matsayin mun je ba mu same ta ba, ka fice." Da sauri suka ɗauki wurin suka wuce. Direba ya ja mota da fitinannen gudu ya bar wannan unguwa. Wannan takaitacce kenan cikin littafinmu mai taken Duniya Biyu Mabambanta, kashi na 8, wanda shi ma duka duka nan ya zo ƙarshe. A nan zan dakata, sai mu je zuwa kashi na gaba don jin yadda za ta kasance.